Tun kafin a kai ga shigowa filin wasa a fafatawar da aka yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona a wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey El Clasico da aka fafata a ranar 26 ga watan Afrilun 2025, abubuwa da dama sun faru masu ɗaukar hankali matuƙa da suka sa gasar ta El Clasico ta wannan lokaci ta zama gagarabadau a cikin dukkanin El Clasico da aka fafata a cikin tarihin karawar da ake tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Kafin a kai ga take wasan, abubuwa da dama sun faru a bayan fage. Mafi girma shine yadda aka ga 'yan wasan Real Madrid, rahotanni suna tabbatar da cewa ba za su buga wasan ba. La'akari da zargin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi cewa alƙalin da zai busa wasan, wato Ricardo de Burgos Bengoetxea, ba zai yi wa ƙungiyar adalci ba sakamakon abubuwa da dama da suka faru a karawar da aka yi tsakanin Barcelona da Real Madrid, wanda kuma wannan alƙalin wasa shine ya jagoranci wasannin da ba su yi wa Real Madrid daɗi ba. Wannan ta sa alƙalin wasan Ricardo de Burgos Bengoetxea ya fashe da kuka yana tsaka da yi wa 'yan jarida bayani kafin a shigo filin wasa. Daga bisani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta janye ɗin da ake cewa ba za ta buga wasan ba, ta kuma fito an fafata. Duk da dai wasan bai mata daɗi ba domin ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-2. Daga cikin wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta riƙa wallafa cewa alƙalin bai mata adalci ba, akwai wani wasa da aka fafata a irin wannan wasa na ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Wasan da ba zai taɓa gogewa daga zukatan 'yan kallo ba, domin kuwa a wasan ɗan wasa Cristiano Ronaldo da ba a fara wasan da shi ba ya shigo daga baya ya kuma ci ƙwallo ta gani ta faɗa. Daga bisani alƙalin wasan ya ba shi jan kati bayan da ya yi ƙorafin cewa ɗan wasa Samuel Umtiti ya yi masa ƙeta. A maimakon alƙalin wasan ya ba wa Real Madrid bugun fanareti kamar yadda suke fata, sai ya ba wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo jan kati na cewa ya yi langwai ya faɗa cikin da'ira ta 18. Wannan ta sa Cristiano ya fusata har ya zo ya angaji alƙalin wasan, da ƙarshe ya tsira da jan kati da kuma dakatarwa ta wasanni sama da guda shida. Hakanan jan katin da Vinicius ya samu wanda ya fashe da kuka a cikin filin wasa, wannan alƙalin wasa shine ya taɓa bawa Vinicius wancan jan kati. Sai kuma jan katin da ya bawa Jude Bellingham a kwanakin da suka gabata, wanda shi ma ya ɗau hankali matuƙa gaya. A wannan lokaci ma kuma Jude Bellingham ya sake samun jan kati daga wannan alƙalin wasa. Ba iya Jude Bellingham ne ya samu jan kati a wannan wasa ba, akwai ɗan wasa Lucas Vazquez wanda shi ma ya samu jan katin, sai kuma ɗan wasa Toni Rudiger wanda shi ma ya tsira da jan kati bayan da ya fusata ya kuma jefa alƙalin wasan da ƙanƙara. Rahotanni na tabbatar da cewa idan har aka kammala bincike, Toni Rudiger na iya tsira da hukuncin da zai iya rasa buga wasanni 4 zuwa 12. Da yawa daga cikin 'yan kallo ba su san cewa Jude Bellingham ya samu jan kati ba, amma fa a rahoton da alƙalin wasan ya bayar bayan an kammala wasan, ya gabatar da cewa ya bawa Jude Bellingham jan kati, zai kuma yi hutu na wasanni 2. Da yawa daga cikin na wasanni 2. Akwai ƙarin wasu abubuwa guda uku da suka faru ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan, domin ko 'yan wasanta guda uku sun samu rauni. Na farko shine Mendy wanda ya samu ciwo a ƙasa da minti 15 da fara wasan, sai kuma ɗan wasa Ceballos na tsakiya da kuma ɗan wasa Toni Rudiger wanda shi ma ya samu ciwo kafin a cire shi daga wasan. Yanzu dai an kammala wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cinye Real Madrid da ci 3-2, ta kuma ɗaga kofi. 'Yan wasanta suna ci gaba da shagalin murna, yayin da na Real Madrid aka bar su da bawa magoya baya haƙuri. Babban abin farin ciki ga magoya bayan Barcelona shine cin da suka yi wa Real Madrid yana iya haddasa korar kocin Real Madrid, wato Carlo Ancelotti, wanda a yanzu ake ganin tuni ya bazama ya fara neman wani aikin, har ma ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil, kamar yadda gidan talabijin na Sky Sport ya rawaito cewar tuni ma tattaunawa ta yi nisa kuma za a ci gaba a watan Mayu. Ko da yake rahotanni na bayan fage na tabbatar da cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Real Madrid ba sa jin daɗin salo da kuma yadda kocin nasu yake tafiyar da ƙungiyar a wannan lokaci. Bari mu ɗaure da tilawar wasanni guda bakwai da suka gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasanni bakwai da suka gabata, wasa ɗaya kaɗai ta iya ci, yayin da ta sha kashi a wasanni shida. Nan da ɗan lokaci za a sake fafata El Clasico tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar La Liga, gasar da ake da imanin cewa duk ƙungiyar da ta yi nasara akan 'yar uwarta ita ce za ta iya ɗaga ta a wannan shekara. Anya ko kuna ganin Real Madrid tana da ƙarfin gwiwar ci gaba da tunkarar Barcelona irin wannan wasa, ko kuwa Barcelona za ta ci gaba da tumurmushe Real Madrid kamar yadda take yi a wannan ƙadami? Ku ci gaba da bibiyar ETL.